Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya. Littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda sati 2 tsakani Alhaji Abdulrashid ya raba 'yan ragowar kuɗaɗensa 20,000 da ke banki, ya raba su gida biyu. Ya ɗauki hanya bai zame ko ina ba sai asibitin Zaria. Yana isa ya tarar basa nan, ya tambaya aka ce masa sun karɓi sallama sun koma gida. Alhaji Abdulrashid bai ɓata lokaci ba, kai tsaye ya ɗauki hanyar Katsina. Kafin azahar yana kankiye cikin yardan Allah. Ya jima yana doka sallama a ƙofar gida kafin wani ɗan matashin saurayi ya fito. Bayan sun gaisa ne Alhaji Abdulrashid yake tambayan, Malam Sallau na ciki? Ya ce a'a, ya yi ‘'yar tafiya zuwa ƙauye. Ya ce ayya, to don Allah ka je kai man iso wajen Alhaji Bara'u, ka ce masa Alhaji Abdulrashid ne ya zo gaishe shi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya amsa da cewa to, ya juya ya koma cikin gidan, yana nan tsaye yana jiran tsammani. Ɗan saurayin ya dawo ya ce masa an ce ka shigo. Cike da murna ya bi bayan saurayin ya masa jagoranci zuwa sasan Alhaji Bara'u. Sasan ta fi kowacce kyau, an yi masa baranda, an sumunce shi da fenti ruwan madara. Daga ciki kuma dogon falo ne mai ɗauke da ɗakuna uku a jere. Ta ɗayan ɓangaren bayi ne, ɗayan kuma kici da sito a jere gefe guda. Alhajin ya sallama suka shiga har cikin ɗakin barcin Alhaji Bara'u. Katifa aka ajiye masa a ƙasa, aka tara masa fulilluka saboda jingina. Amma a halin yanzu kwance yake a gefen damansa yana lazimi don kammala sallah azahar ɗinsa kenan. Yana sallama ya amsa cike da murna, Alhaji Abdulrashid, me zai sa ka tsaya a waje kana neman iso kamar nan ba gidanka ba ne? Ya zauna kusa da shi yana ɗan murmushi ya ce, haka ne, sai dai ka san neman izini kafin shiga gidan wani wajibi ne, kai ma ka san hakan tun asali ba na faɗawa gidajen mutane kai tsaye babu izini. Ya miƙo masa hannu a hankali yana faɗin, Alhaji Abdulrashid kenan, to daga yau na baka izinin ka rinƙa shigowa kanka tsaye. Ya kaɗa kai ya ce, ai ba dokar ka bace wannan, umarnin Ubangiji ne. Ya ce kar mu shiga gidajen da ba namu ba sai da izini. Ya ce kafi ni gaskiya, to yaya iyali? Lafiya ƙalau, suna gaishe ka. Ya ce ina amsawa, ina madam? Ya ce ta shiga wanka ne yanzu. Ya ce to madalla, dama cewa ne bari in zo in duba jikin naka. Asibitin na fara zuwa aka ce min an sallame ka. Ya ce ya zama dole a sallame ni Alhaji Abdulrashid, domin ba warkewa zan yi ba, sun dai iyakacin yin su, kuma sun bani magunguna da shawarwari masu dama, sannan ko da matsala ko babu duk wata zan je in ga likita. Ya nisa cike da tausayi ya ce masa, Allah ya yaye mana wahala ya baka lafiya Alhaji Bara'u. Ya ce amin summa amin, ina suriki na ne? Ya murmushi ya amsa masa, Suleiman yana gida, na baro shi zai tafi sunansa ne a nan poli, an ce sunayensu sun fito za a fara ba da admission.
Ya ce ya yi kyau, Allah ya ba da sa'a. Ya ce masa amin. Ni ma na jima ban ga Mansur ba. Ya ce duk sati yana zuwa, lokacin ina asibiti kuwa kullum yake zuwa, ai ko da yaushe ina gaya masa ya rinka zuwa yana gaishe ka ko da ba zai zauna a Kaduna ba. Kuma ka ƙi bari na in gaya musu gaskiyar magana, shi ya janyo kamar har yanzu suke jin haushinka. Ya kaɗa kai ya ce ni dai ban yarda ka faɗa ba, hakan ya fiye min da a ce ka zama maƙaryaci wajen iyalanka. Kaga dai ga ₦10,000 na kawo maka 'yar gudunmawa ta kenan, ko cefane ne sai ka yi. Hawaye suka cika idanuwan Alhaji Bara'u. Kafin a ce kwabo sun wanke masa kuncinsa. Bai kamata ba Alhaji Bara'u, ya katse shi. Me zai sa ba zan yi kuka ba? Kai ma ka san ba zan iya hana hawaye na fitowa ba, don sun cancanci su kwarara, idan da akwai jini ma duk ya dace su zubo. Alhaji Abdulrashid, na yi kuskure wallahi, ka yafe min don girman Allah, ka yi min izini in gaya wa iyalina. Ba ka da laifi cikin faruwan waɗannan al'amuran, sharri na ne kawai. Ya ce ya isa haka Alhaji Bara'u, kuma ina ƙara jaddada maka ban lamunce ba, ban yafe ba idan har wani ya san wannan maganar. Allah ya ga zukatanmu mu gaba ɗayanmu mun yafe wa juna, don haka ka kwantar da hankalinka. A shirye nake in taimaka maka ta kowace irin fuska idan har ina da halin taimakon naka. Alhaji Bara'u ya matse hannunsa ta mau yana faɗin na gode Abdulrashid, na gode, kuma yau a gaban kowa zan faɗi ƙudurina akan auren Suleiman da Murjanatu. Saboda har yanzu Aliya tana kawo ƙorafe-ƙorafe akan maganar da na yi mata, gara in tara shaidu su sani tun kafin na mutu. Aliya ta sauya min magana. Ya ce babu laifi ma idan ka yi hakan. Tsulum Hajiya Aliya ta faɗo cikin ɗakin, ta yi tsaye kame da ƙugunta tana kallon Alhaji Abdulrashid. A'a Hajiya Aliya ta kauda fuska gefe tana yamutsa ta, can cikin makoshinta ta ce da shi sannu da zuwa. Cikin fara'a shi ko ya amsa da cewa yauwa, ai na jima da shigowa, Alhajin ke gaya min wai kin shiga wanka. To yaya mai jikin? Ta taɓe baki ta ce gashi nan ai kwance kana ganin sa, ai zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Ta wuce kusa da mijin nata ta zauna yayin da Alhaji Abdulrashid ke ba ta amsa. Gaskiyar ki ce wannan maganan, Allah ya kayi ladar jinya, Allah ya sa kafara ce. Ta watso masa wani irin harara bata amsa masa ba. Alhaji Bara'u ya ce ban jikin amsa ba Aliya, na fa gaya miki maganar nan ta riga ta wuce, ta kuma wuce Aliya. Idan kina kullatar mutane cikin ranki, wallahi lokaci zai zo wanda za ki ji kunya. Wannan al'amari tsakanina da Alhaji ne, kuma mun fuskanci juna, mun yafe tare da korar shaiɗanin da ya shigo tsakaninmu. Bai kamata ke ki zauna kina ɗaukar duniya da zafi haka ba. Ki sani ko baki yafe ba, Allah ya yafe. Balle ke ba a yi miki komai ba fa, saboda haka ina mai baki shawarar da ki hankaltu don kada wata rana ki zama masu da na sani irina. Ki tashi ki kawo masa ruwa da abinci, tun ɗazun ya zo yana zaune babu ruwan sha ba komai. Fuska a yamutse ta tashi don bin umarnin mijin nata. Ta ɗebo ruwa a wulaƙanci cikin kofi kamar za ta ba wa almajiri. Ta zo gabansa ta dangwarar da kofin har yana ɗan zubewa ruwan kafin ta ce, babu fa dafaffen abinci baban Mansur, sai dai ya sha fura. Ya ce to ki ɗora masa mana, ko babu abincin ne? Alhaji Abdulrashid ya cafe da cewa don me, ai furar mata wadatar, kai ma ka san mutumniya ta ce fura. Ya ce to ki yi sauri ki damo masa, yunwa ta ci ta cinye sa. Wani ɗan guntun tsaki ta yi ta wuce falo ta zauna ta dama furar, ta kandamo gishiri ta antaya mata, ta jujjuya ta rufe murfin kwanon shan ta ɗora ludayi a sama, ta ɗauko ta shigo ta same su suna ta hiransu, ta ajiye a gabansa ta ce ga ta nan. Ya ce an gaida uwar gida. Alhaji Bara'u ya ce ga 10,000 nan ya kawo min ki yi masa godiya. Ta kwaɓe baki ta ce an gode, ta sa kai ta yi ficewarta abinta. Alhaji ya buɗe furar ya sa ludayi ya motsa ya kandamo ya kai bakinsa. Da ƙyar ya iya haɗiye wacce ya zuba wa bakinsa saboda tsabar gishiri. Ya suri kofin ruwa ya sha, amma saboda baya son Alhaji Bara'un ya gane sai ya yi ta motsa ludayin yana kaiwa bakinsa kamar da gaske shan furen yake yi. Jim kaɗan ya ɗauki murfin ya rufe yana faɗin, To, alhamdulillahi, ba dai har ka ƙoshi ba. Ya ce, ai na sha, wallahi na gode. Yana rufe baki Malam Sallau yana yin sallama. Ya shigo suna amsawa, a a a a Alhaji Abdulrashid saukan yaushe? Ya ce, ban wani daɗe ba sosai. Ya zauna suka gaisa. Alhaji Bara'u ya ce, na ji daɗin dawowarka yanzu, domin akwai wata magana da nake so na ƙaddamar da ita a yau ɗin nan. Ina so ka tara min maza da mata manyan gidan nan su zo su yi shaidar abin da zan faɗi. Gaban Malam Sallau ya muguwan faɗuwa, babu abin da ya zo ransa face ko mutuwa ce Alhaji Bara'u zai yi. A sulale ya fita, jin kaɗan ya dawo tare da mutanen da ya zazzaɓo a cikin gidan, sannan ya sa aka kira masa Hajiya Aliya. Ta shigo a cike take kamar za ta fashe saboda haushi. Bayan duk sun natsa ne Alhaji Bara'u ya fara da cewa, na sa a tara min ku ne don ku zama shaida a maganar da zan yi yanzu. Ba wata mai tsawo ba ce, amma muhimmancinta ya sa dole a yi mata taron dangi. Akwai alkawarin aure da na yi tsakanin Murja da ɗan amini na, wato Alhaji Abdulrashid da kuke gani a halin yanzu. To shi ne nake so kowa ya zama shaida, ko bayan raina wani ya tada maganar nan ban yafe masa ba, ko da ita kanta Murjacce kuwa, sai dai in shi Suleiman ɗin ne ya ce baya yi. Amma baya ga wannan dalilin ban lamunci kowa ba, ina fatan kowa a nan zai zama shaida. Ban yafe ba fa, ban yafe ba, ban yafe wa duk wanda ya sauya min magana ba. Ya yi shiru, Malam Sallau ya ɗauka da cewa, mun ji bayaninka Alhaji Bara'u. Allah ya ba mu ikon ɗaukar wannan babban kayan. Sai dai fa kar ka manta, Allah kaɗai ya san gawan fari, ciwo kuwa ai ba mutuwa ba ce. Alhaji Abdulrashid shi ma ya ce, wannan magana haka take malam, muna sa ran ma da kanka za ka ƙaddamar da wannan al'amarin. Saboda haka za mu ci gaba da roƙon Allah sauƙi da rahamarsa a gare ka. A ƙarshe ina miƙa godiyata tare da ɗimbin farin ciki game da wannan albishir ɗin. Mun gode, mun gode, Allah ya sa wannan lalurar ta zama kafara. Kowa ya amsa da cewa amin amin, amma ban da Hajiya Aliya, wanda da ka dubi fuskar ta ka san tana cikin kunci da ɓacin rai. Kowa ya yi fatan alkhairi ya kama gabansa ɗauke da alhinin jawabin Alhaji Bara'u. Ƙwarai jikin kowa ya mutu domin suna kallonsa a matsayin wasiya ce. Ita ma Hajiya Aliya ba ce ƙasa a gwiwa ba wajen tashi ta bar musu ɗakin. Alhaji Bara'u ya ce, me yasa Aliya take so ta yi min taurin kai ne? Ya kaɗa kai ya ce, kar ka dubi wannan Alhaji Bara'u, balle ka ijiye shi cikin ranka ya dame ka. Ai ka gama magana, sai dai mu zuba ido, Allah ya nuna mana lokacin. Yanzu abu na gaba da nake so in nemi alfarma shine ka ba wa Suleiman umarnin ya rinka kai mata ziyara makaranta kamar yadda yake yi a da. Wallahi rashin ganinta ya dame shi. Ba sai ka rantse ba Alhaji Abdulrashid. Tabbas na san Aliya ita ta hana shi zuwa, amma dawo da wannan magana ta dawo da duk wata halastacciyar mu'amala a tsakaninsu, don sun shaƙu da junansu kuma sun fahimci junansu. Saboda haka Suleiman na da damar zuwa wajenta har a nan gida idan sun yi hutu. Ka fahimce ni ko? Yana fara'a ya amsa masa ƙwarai da gaske, kuma farin ciki na ya ƙara ƙaruwa. Ya miƙo masa hannu Alhaji Abdulrashid ya kama suka yi ta hira har aka kira sallar la'asar. Alhaji ya fita masallaci ya bar Alhaji Bara'u yana yin nasa sallan a kwance. Yana dawowa haramar komawa gida ya yi. Alhaji Bara'u ya damƙe hannunsa kamar ba zai bar shi ya tafi ba. Da ƙyar ya samu ya sulale hannunsa ya wuce. Ɗauke da alkawarin zai sake dawowa sati 2 masu zuwa. Har ya bar ɗakin yana jin muryan Alhaji Bara'u yana faɗin, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bai ga Hajiya Aliya a falo ba, bai jinkirta ba ya yi waje abinsa, duk da cewar ya so ya yi mata sallama. Tsakar gida ya same ta tsaye, ta haɗe fuska kamar an sauko mata da ciwon ciki. Ashe kina nan ne? To, ni na yi harama sai wani lokaci kuma. Ta gyara tsayuwa ta ce, Alhaji Abdulrashid, ina jin kunyarka wallahi, ina ganin girmanka kuma, amma na lura kana so ka kai ni bango ne. Wai shin dole ne mu haɗa zuri'a da ku? Meye a zuri'ar taku da za a yi sha'awarta? Zaluncin, cin amanan, ko kuwa ha'inci da son rubda ciki akan dukiyar mutanen? Ka gaya min ɗaya in zaɓa a cikin abin da na lissafa maka. Ta yi shiru tana kallonsa, ya yi ɗan murmushi ya ce da ita, ai wannan maganar a taron da ya gabata ya kamata ki kawo ta, Don kowa ya gane aibinmu, wataƙila su soke maganar da Alhaji Bara'un ya yi. Yanzu kam aikin makara, sai dai ki yi haƙuri ki bar wa Allah zaɓinsa. Ta watsa masa harara ta ce, to wallahi za ka yi nadama, za ka yi da na sanin haɗuwa da Aliya, don zan nuna maka ko wace ce ni, za ka gane kai baka san komai ba a cikin shika-shikan sharrin da ba su da adadi. Saboda haka idan kana son kanka da arziki, kana son ka tsira da sauran mutuncinka, to kar ka sake tako ƙafarka cikin gidan nan. Idan ba haka ba kuwa, na rantse da Allah sai ka ɗora hannu a kai kayi ihu. Kai tsaye ya ba ta amsa, haba, kamar babu ɗigon imani a cikin zuciyata, ai duk wanda za a taɓa ya kasa haƙuri, tabbas imaninsa ya masa ƙaranci. Ban ji akwai irin wannan yanayin bisa fuskata ba. Ta ce haka ka ce, lallai zan nuna maka me ake kira mace. Ta shige ta bar shi tsaye saɓe da mamaki. Sakwanni 2 ya yi tsaye kafin ya girgiza kai ya ce Allah sarki, rashin sani ya fi dare duhu. Ya shura takalmansa ya waje. Ƙasan bishiyar ƙofar gidan ya hango Malam Sallau bisa tabarma. Can ya nufa ya masa sallama. Ya faɗa motarsa ya kama hanyar gida. Ko alama furucin Hajiya Aliya bai dame shi ba. Kaji namijin maza, saboda farin ciki burinsa ya cika tunda Alhaji Bara'u ya bar wasiya. Ko yau ta Allah ta kasance a kansa, shi baya fargaban komai game da auren Suleiman da Murjanatu, wanda shine babban dalilin da yasa yake bin su sau da ƙafa. Shi yasa ko da ya dawo gida bai gaya wa Hajiya Suwaiba irin cin mutuncin da Hajiya Aliya ta masa ba, don ya tabbatar dole ranta ya so su ta ƙara tsanar Hajiya Aliya. Illa iyaka ya gaya mata daddaɗan labarin da ya dawo da shi, ta kuma ji daɗi, ta kuma yi addu'ar Allah a sa a yi da mu. Shi kuwa Suleiman uban gayyar rasa inda zai tsoma ransa ya yi saboda murna, jin cewar ya samu lasisin zuwa ganin sanyin idaniyar tasa. Tun daga ranar ya fara lissafin sauran kwanakin da suka rage wannan watan ya ƙare, sai dai matsalar babu kuɗaɗen siyayya kamar da, kuma sai wannan ya tsaya masa a rai sosai ya rinka damunsa. Kullum tunaninsa ina zai samu kuɗi kafin ƙarshen wata ne. A haka ya kwashe kwanaki 12 ransa a ɓace don ya rasa mafita. Ga shi gobe ziyarar 'yan makaranta. Ya yi tsaki ya fi sau shurin masaƙi. Yau dai wuni ya yi kwance kamar mai ciwo. Cikin zuciyarsa yake faɗin duk laifin baba ne, mutane na zaman zamansu suna damawa, ya tashi ya rushe mana jin daɗi. Gashi yanzu sisi yana neman ya gagari mutum. Ya sake sakin wani dogon tsaki sai da ya kusan sakwanni 2 bai matsakin birki ba. Ya gyara kwanciyarsa ya ci gaba da tunaninsa. Yana jin tsayuwar motar Alhaji Abdulrashid, amma ya ƙyale shi, da kansa ya fito ya zuge ƙofar garejin motar wanda naɗe ta ake yi shi ma kamar tabarma. Ya dawo ya koma cikin motar ya shiga da ita ciki, sannan ya fito ya kwaso wasu ledoji guda biyu ya jawo murfin ya rufe. Ya shiga gida ta ƙofar garejin kai tsaye. Imam ne ya tarbe shi yana kokawar amsar ledojin hannun nasa. Kayan nan sun fi ƙarfinka babana. Ya ce Allah zan iya baba, to gashi nan ɗauki mu gani. Ya sakar masa ledojin guda biyu, sai ga Imam a ƙasa tija ya faɗi daɓas. Hajiya Suwaiba ta kece da dariya tana tsaye ƙofar ɗaki. Alhaji ma dariyar yake yi yana faɗin, oh babana ya sha ƙasa, ai na gaya maka, to miƙe sannu ko? Ya sa hannu ya cicciɓo shi, shi kansa dariyar yake yi wa kansa. Hajiya Suwaiba ta ƙaraso wajen ta karɓi kayan tana masa sannu da zuwa. Ya amsa ya kama hannun Imam suka wuce ɗaki. Hajiya Suwaiba ta kawo masa ruwa ya sha. Ina Suleiman ne, ya fita ne? Ta ce yana nan ɗaki kwance, ban san me ke damunsa ba. Na ce masa ko ba shi da lafiya ne, ya ce min a'a. Ya ce miskilancin nashi ne ya tashi, kira min shi. Ga wasu kayayyaki nan na sayo masa ya kai wa mutuniyar tasa gobe. Baki sake take duban ledojin, complex ne da gesha da saidin da madarar ruwa masu yawan gaske. Cike da mamaki ta dube shi ta tambaya, Alhaji, ina ka samo kuɗi haka? Na san dai ka fita babu kuɗi a aljihunka. Ya yi murmushi ya ce, ikon Allah ya nufe ni da samu.
Na fita da tunanin ina zan samu kuɗi in yi wa Suleiman 'yan saye-saye don ya kai wa Murja. Kwatsam ina tafiya wajajen Independence Road sai na ji ana ta yin mun hon. Na waiga na ga sakatare na ne, shi ne muka yi fakin muka gaisa da shi, ya ɗauko kuɗi masu yawa ya bani. Kai tsaye kuwa na wuce ne masa wa'annan 'yan saye-sayen. Kin ji yadda aka yi. Ta kaɗa kai ta ce, to Allah ya amfana, an gode masa sosai tunda dai asiri ya rufu. Wataƙila shi ma tunanin da ya hana shi sukuni kenan Suleiman ɗin. Ya ce babu mamaki, kira shi in ji dalilin kwanciyar tasa. Ƙofar ɗakinsa da ke gab da zaure nan ta tsaya ta bubbuga, ya jima bai amsa mata ba kuma yana jin ta. Ya taso fuska a yamutse ya dube ta. Barci kake yi ne da yamman nan? Ya yi ‘yar miƙa ya ce da ita, to ka je babanka ya dawo. A haka ya wuce yana yatsi na fuska, ya sallama ya shiga. Manya, baka ji shigowa ta bace? Ya ce barci ya kwashe ni ne. Ya ce amma ka san barcin yamma ba shi da kyau ko? Ya yi shiru ya sake faɗin. Mamanku ta ce a kwance fa ka wuni, me yasa ne? Ya murgina kai gefe ya ce jikina ne duk ya mutu. Ya ce ina fatan dai ba zazzaɓi ba ne ko? Ya kaɗa kai ya ce a'a, shi kenan. Ga wasu kayayyaki nan a kai wa surukar tawa idan Allah ya kai mu gobe. Ji ya yi kamar daga sama, shi ya razana shi ya dube shi ya ce, iye baba? Ya ce ga su nan a leda, duba ka gani mana. Cikin kasala ya jawo ledar ya duba, nan da nan ya fara dariya. Wayyo Allah babana, ai kuwa na gode. Hajiya Suwaiba ta zura masa ido ta ce, dama na faɗa watakila kuncin rashin abin da zai kai wa Murja yake yi, ko ba haka ba ne? Ya shafa ƙeya ya ce, ba haka ba ne mamanmu, to yaya ne ne? Ya ce babu komai, ta yi dariya ta ce masa Malam Sule kenan. Ya kama bincike ledojin yana fiddo kayan cikin 'yar ledar yana dariya. Imam ya ɗauko gwangwanin gesha guda ɗaya ya ce, ni ma zan ce, mamanmu ki buɗe min. Suleiman ya fit ya fisge ya ce, ai sai ka ci. Take nan ya ɓare baki. Hajiya Suwaiba ta ce, haba yayan shi, kai da ƙanin naka. Ya ɗaure su cikin leda yana faɗin, ba wani nan, kawai koyon kwaɗayi ne mamanmu, ba zai ci shin ba. Ya faɗa yana zare masa ido, hakan ya sa shi ƙara ɓarke baki kuka sosai. Alhajin ya kamo shi ya ce, baka taki gaskiya ba babana, mai taɓa kayan nan ai sai antin Murja. Taso dai mu je shago in sayo maka wani. Suleiman ya harare shi ya ce, dube shi kawai, idanuwansa irin nawa, kishi kake yi da ni ko? Wallahi baba kar ka sayo masa, tsoho kawai. Hajiya Suwaiba ta ce, wannan ne kuma babu ruwanka a ciki. Kwashe ko matsanka ka ba mu guri kawai. Alhajin na dariya ya saba shi suka fita waje. Washe gari da sassafe ya yi wankan ƙarshe ya ƙure a daka, ga turare ƙamshinsa ya buɗe guri, ya fito ɗauke da ledojin kayansa ya faɗa ɗakin maman nasu. Ita ma ta gama shirya Imam tsaf da gogaggiyar shardarsa, suna zaune tana bashi shayi yana sha. Allah ya so an shirya ka da na yi tafiyata. Ta ce har ka isa ma ita kanta Murjar ba za ta kalle ka ba ai, saboda wannan tsohon. Ta ce sosai ma kuwa. Ya ce wasa kike yi mamanmu. Tana yar dariya ta ce to shi kenan, ga makullin motar can ka ɗauko, Alhaji ya ɗan kwanta ne barci yake yi. Ya miƙe ya ɗauko ta akan TV. Ta gama da Imam ta raka su, ya fiddo mota suka tafi. Maman tasu ta yi masa gargaɗi mai ƙarfin gaske, kar in ji kar in gani, ka lallaɓa mun babana, kar ka kuskura ka sa mun shi kuka. Suna tafe Imam yana ta masa surutai, shi kuwa ko jinsa ma baya yi. Zuciyarsa na can yana tunanin yadda zai ga Murjarsa da ya shafe sama da watanni 6 bai sanya ta a idansa ba. Shi yasa yake ganin hanyar kwalejin Queen Amina ta yi masa nisa. Kusan a iya cewa ya riga kowa isowa domin makarantar babu jama'a sosai. Kai, Murja ta ga abin mamaki. Bata san lokacin da ta tsaya ta sake baki tana kallonsa ba, shi kuwa yashe baki kawai yake yi. Yaya Suleiman ya ce kina mamaki ko? To mu zauna kar mamakin ki ya kada min da ke. Da sauri ta wawuro Imam saboda kunyar da ta rufe ta. Imam, kai ne haka ka girma? Ya yi mata zuru da alama ya fara manta fuskar tata. Bayan sun zauna ne sun gaisa cike da murnan ganin juna, sannan ya yi mata gaisuwa. Yaya muka ji da haƙurin su Nasiru? Ta sauke numfashi ta ce mun gode wa Allah, to Allah ya ji kansu. Shi kuma baba Allah ya bashi lafiya. Ta ce amin summa amin. Ya ce kai, ai mun ji mutuwa.
Sai in rinka ganin al'amarin kamar wani almara. Ta ce dai na tuna min yayi Suleiman, ranar da na samu labarin nan faɗuwa na yi, ban san inda nake ba. Na yi kuka kamar raina zai fita. Dole haka firinsifal ɗinmu aka ɗauke ni aka kai ni gida babu shiri. Na daɗe ina rashin lafiya yayi Suleiman, sai da Umma ta yi da gaske aka dawo da ni makaranta. Har yanzu idan na tuna da su, na tuna da halin da baba ke ciki, sai in ta yin kuka. Ni kaɗai in keɓe a gefe ɗaya. Ya kaɗa kai cike da tausayinta ya ce da ita, abin fa sai dai haƙuri dole Murjanatu, ki daina damun kanki kin ji ko? Addu'a kawai za ki rinƙa yi masu. Ta ce to, suka ɗan dubi juna suka yi murmushi. Daga nan ya shiga ba ta labarin yadda baba suka yi da Abba. Ta jinjina kai ta ce, lallai baba ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana ‘yar dariya ya ce, daga jin wannan addu'ar taki ya nuna ke ma kina farin ciki ko? Ta sadda kai ƙasa tana wasa da hannun Imam. Kin cika kunya Murjanatu. To ai shi ma Abban ya yi ƙoƙari tunda ya cika min alƙawari. Kuma ya ce ko bayan ransa bai yarda a tada zancen nan ba. Kin ga ya yi maganin su yayi Mansur masu son su raba muke nan ko? Ta ce gaskiya ne, har ka sa gabana ya faɗi da ka tuno min da shi. Saboda me? Ta ce na tabbatar yana ta fashi ma, ban san me gamuwarku za ta iya haifarwa ba ne ai. Yayi ‘yar bazawarar dariya ya ce, me zai tsorata ki? Na farko dai Abba ya riga ya bani lasisin zuwa nan. Na biyu kuma bai isa ya yi masa hargowa cikin makaranta ba, sai masu gadi su gyara masa zama. Mai zai sa ko gabanki ya faɗi in har kin yarda da ni? Ta langwaɓe kai ta ce shi kenan, ni ma ai ba na so na gan ku kuna faɗa. Da za ku shirya kamar da, wallahi ba ƙaramin farin ciki zan yi ba. Ya ce mata ta ni mai sauƙi ne Murjanatu, yayanki ne ya fi jin kai, amma da zarar ya yi min sallama zan amsa masa har na ba su hannu, ko don saboda ma Murjata. Ta yi farin ciki ta sadda kai ƙasa tana dariya. Yana kallonta tare da murmushin ƙauna. Ya fi awa 3 da zuwa suna ta kwarara hirar jin daɗi. Kwatsam suka hango Mansur tafe. To masu sauraron mu, domin jin wainar da za a toya, ga Suleiman ya zo ziyara, ga Mansur ya zo, Murjanatu na tsakiyansu. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai Muhammad Umar. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.